Auzu billahi samil alim mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan ka al'umma, ina maku fatan alkhairi, bayan fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allah nake son kawo muku kissa wato ta Fir'auna da Annabi Musa alaihi salam, wanda Fir'auna ya yi da'awar cewa shi Allah ne, ya sanya rigar ta ilahantaka, wanda babu wata halitta, babu wani mutumin da ya taɓa cewa shi Allah ne sai Fir'auna, inda Allah yake cewa, ya ce ana rabbukum al'ala. Wannan kalma ta girmama gaskiya, domin Ubangiji subhanahu wataala ya ce shi ba shi da wani abokin haɗi, wato shi bai da wani sharikin a cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Sai ga Fir'auna yana gwadawa bayan Allah subhanahu wataala ya aiko annabinsa Annabi Musa zuwa gare shi domin ya gargaɗe shi akan azaba Allah, sannan kuma ya nuna masa rahama Allah. Ya ce kai mashi nasiha ya Allah ya dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala. Annabi Musa ya zo mashi da ayoyi guda biyu, wato ta sanda ta kuma macijiya, sannan kuma ta sanya hannunsa a cikin hammata, wato isa da haske, shine takhruju bayda min ghairi su'in kenan. Ko da zai guda Fir'auna wannan ayoyi, me kun Fir'auna ya imani da wannan ayoyi? Kawai sai ya nuna cewa a'a, shi san bai yadda ba, yana ganin cewa kai wannan kamar tsafi ne, yana ganin cewa kawai tsafi ne, to ai shi ma in tsafi ne yana da masu matsafi. Fir'auna ya aika zuwa cikin birane a tattara mashi duka matsafa domin a zuwa ya ƙure da Annabi Musa. Bai taɓa tsammanin cewa, bai taɓa tunanin cewa wannan al'amari mu'jiza ce daga Ubangiji ba. Allah ya ba annabinsa Annabi Musa alaihi salam da Haruna. Yayin da aka tattara dukkan matsafan nan a ran da za a gwada ɗin nan, saboda an ce a tara ran da kowa zai zo. An taru, Annabi Musa ya tsaya, Fir'auna shi ma tsaya gefe guda, sai cewa zai fara jefawa. Annabi Musa ya ce to ka fara jefawa. Bayan sun jefa hibalum wa isyuhum yukayyalu ilayhi annaha tas'a, suka fara rayawa, suka fara mashi gizo, alamun suna motsi. Allah sai ya ce ya Musa, ka ji tsoro, domin kai ne maɗaukaki na kantar Allah. Wa walqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, jefar da abin da ke hannunka za ta haɗiye abubuwan da suke aikatawa na tsafi. Domin Allah ya ce inna ma sana'u khayda sahir, domin sun yi aiki ne na makirci na sihiri. Wala yuflihu sahiru haisu ata, sannan shi mai sihiri duk inda yake baya rabauta. To bayan wannan al'amarin mamaki, nan take gaba ɗaya wannan sanda ta Annabi Musa ta zama macijiya, sannan ta bi ta haɗiɗe dukkan wayannan abubuwan dukansu. Daga nan ido ya raina fata na Fir'auna da sauran matsafa, wanda Allah yake cewa aka jefar da su suna masu sujada. Wannan ayoyi da suka da Fir'auna ya gani, me ya kunya imani da Allah subhanahu wataala, ya gane cewa lalle ba wani mai iko sai Ubangiji akan komai. Fir'auna bai wa'azutu ba, sai yake ganin cewa kaman akwai wani haɗin kai tsakanin Fir'auna, Annabi Musa da shi da sauran matsafan nan. To abin da ke faruwa shine an same shi a can ɗaki, a can inda yake huta, kace ya kai sarkin nan, ka sani cewa al'amarin tsafi mu a wannan ƙasa kam dukkan muna da komai, amma wannan al'amari na tsafin wannan mutumin, wannan ba na tunanin tsafi ne, saboda duk abin da muke da shi gaba ɗaya mun haifar da shi domin mu tabbatar da cewa mun yi nasara akan shi, amma dukkan abin ya ƙi yiwuwa. Tabbas anya wannan ban tunanin cewa tsafi ne, domin duk ƙarfin mu gaba ɗaya mun tattara shi, ba mu yi nasara akan shi ba gaskiya. Saboda haka wannan baya da za a yi kawai. Ina so in baka nasiha cewa wannan abu gaskiya ba ƙarfi ba ne na tsafi, ya Allah wani abu ne daga Ubangiji subhanahu wataala. Me kun Fir'auna ya ji wannan abu sai ya kau da kai, ya juya baya, wato kawai fakazzaba wa ɗaya ɗagawa, ya juya baya ƙareta, yana ganin cewa ai shi kawai wannan abu wani abu ne na tsafi. Annabi sai ya ce mashi to ka sani cewa wallahi ko kai imani da Allah ko kuma Ubangiji ya turo maka azabobi, wato jarabawa kala kala. Tun daga shi aya ka gani, ga shi Allah ya nuna maka aya amma baka imani ba, to za a jarabce ku kuwa. Me kun Fir'auna ya ji wannan magana ta shi sai ke cewa yake dariya, ke cewa to in dai magana ce akan tsafi ko a canza maciji, wannan ai haha, wannan ai ba wani abun nan ba ne. Yasa yayi dariya mai da abin sa shashanci, yana ganin abin kaman wasa ne. To bayan Annabi Musa da Annabi Haruna sun tafi, Allah subhanahu wataala ya umarci annabinsa Annabi Musa wato ya bugi ruwan Nil, zai koma jini kenan, ta yadda dukkan sauran dabbobin ruwan za su mutu, wato komai zai koma niƙima, ruwan shan su zai koma, ya koma jini. Wannan shine tashin hankalin da Allah zai jarrabe shi da su. Annabi Musa ya miƙa ma Annabi Haruna sandan ya ce ya buga ta a jiki. Ko da Annabi Haruna ya zo ya sanya ta a jikin ruwan nan, take ruwan ya koma gaba ɗaya koma jini jawur, dabbobin ciki da suka mutu. Hatta mutanen Fir'auna idan za su sha ruwan nan, da sun zo su sha shi ya koma jini kawai gaba ɗaya. Wannan tashin hankali da dame su na jinin nan ya ɗauki tsawon lokaci, hankalinsu ya matuƙar tashi, domin su Bani Isra'ila in za su sha ruwa su ga ruwa ne mai kyau, su kuma mutanen Fir'auna Kibɗawa in za su sha ruwa ne su ga jini. Sun wanzu a cikin wannan tashin hankali har na tsawon kwana 7 a wata ruwaya.
Har dai ƙarshe Fir'auna ya je lallaɓa Annabi Musa ya cewa, kai, tashin hankalin nan fa yayi yawa. Ya kai wannan annabi, mun san cewa kai annabin Allah ne, amma wallahi ka san cewa kawai ni kawai ƙarya nake, kuma ni ba na so in ji kunya ta duniya. Wato shi Fir'auna bai so ya ji kunyar duniya. Saboda haka roƙi Annabi Musa akan cewa ya addu'a a yaye masa wannan tashin hankali. Annabi Musa ya addu'a aka yaye, amma bai imani ba. Daga nan Ubangiji Subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa ya je ya ɗaga sandar sannan ya addu'a. Daga nan in yi wannan addu'a nan wasu irin ƙwari za su taso masu cizo, masu gadar da wani rashin lafiya a jiki. Wannan ma kai tsaye ƙwarin nan suka taso suka fara cizon mutane. Sun ɗauki tsawon sati guda a wata ruwaya suna cizon mutane, wai domin hakan nan ya zama aya ga Fir'auna ya imani ga Allah, ya san cewa Allah shine mai yin komai. Amma wannan al'amari na ƙwarin nan tsawon sati guda Fir'auna bai imani ba, sai ma ya ce kawai ya je wajen Annabi Musa yake cewa, ina roƙonka da Allah ka addu'a a yaye wannan abun, in aka yaye su zan dawo in imani da kai, nu'minan laka wa lanursilanna laka bani Isra'il. Amma ya bai faru, sai su koma kan bautar gumakansu dai ba su yi imani ba. Bayan nan Allah Subhanahu wataala kuma ya ƙara aika sa Annabi Musa ya ƙara wata addu'ar. Wato Annabi Musa ya ƙara addu'ar, sai Allah ya jiyo musu mai jarad, shine farika, suka je suka cinye masa amfanin gona. Babu wani amfani face farin nan sun shiga cikin shi lungu da saƙo sun lalata shi. Amma Fir'auna maimakon imani da wannan jarabawa sai ya ƙi imani. Allah Subhanahu wataala ya ƙara jaraba su da wata jarabawa ta duhu. To wannan duhun da Allah ya sa masa subhanahu wataala a tsawon sati guda, ga azaba zafi, amma Fir'auna bai imani ba. Ya je saman da Musa ya ƙara roƙon shi akan cewa ya addu'a in Allah ya yi wannan abu to za su imani a saki bani Isra'ila. To ana cikin wani yanayin Allah Subhanahu wataala ya ƙara umarta annabinsa, domin ana nuna su mai jarabawa ne, an ce mai tisi ayatin ila fir'auna qaumi, wato an jaraba su da ayoyi guda 9 akan su gane cewa suna kan kuskure. Amma Fir'auna sai ce zai imani, ƙarshe sai ya ƙi. To azaba ta gaba da Allah ya tashi jaraba su da su shine Allah ya jarrabe su da kwaɗi. Su ma kwaɗin nan wani shine wadda fadiya, kwaɗi duk inda suka buɗe wajen kwanciya su kwaɗi, wajen ina ne kwaɗi. Wannan tashi hankali sun daɗe suna ce su. Amma Annabi Musa alaihi salam da ya zo cin abinci, Annabi Musa alaihi salam da shi da sauran jama'a in za su ci abinci su ga abinci lafiya lau. Sannan kuma bayan an jarrabe su da wannan, Allah ya jarraba su da wata irin iska mai tafiya gidaje, tana banka da ƙofofi da sauransu, tana gadar da wani irin wari da sauran cututtuka dai, wanda hakan ya ɗauke su lokaci har ma ta haddasa musu mutuwa waɗansu daga cikinsu. Lallai haƙiƙa an mutu, domin mai a gidaje da yawa an ɗauki rayukan manya wanda ake so a gida, manya-manyan mutanen da ake so ko kuma yaron da ka fi so, sai mutuwan nan ta ɗauke shi. Wannan al'amari haƙiƙa ya baƙanta wa Fir'auna rai, wanda hankalin shi ya matuƙar tashi. Daga nan Allah sai ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, ya Annabi Musa, ka sani cewa fa wannan mutumin ba zai imani ba. Annabi Musa alaihi salam ya tattara bani Isra'ila ya ce za mu gudu mu bar garin nan. Bayan ya tafi, me ya faru shine fa'atba'ahum fir'auna wa junuduhu bagaya wa adwa, da ya ko rashin lafiya baya yi. Ya samu dukkan nau'in jin daɗi a rayuwarsa, ya aikata abin da yake so. Yakan yi kwana 40 bai ciwon kai ba. Sannan abinci ba wanda bai iya ci, yana cin abinci, yana da ƙarfin da zai dukkan wasu abubuwa. Allah mai talala ciki, saboda rafin babban rafi ne. Shi kuma Fir'auna ya taho a sukwane, idon shi a rufe, domin yana so ya cin musu. Amma abin da ya faru shine bayan da Fir'auna ya kusa da su, ya kusa cin musu, ya zo sai ya ce, kai, wai ni me nake galaka su? To Allah Subhanahu wataala dama Allah Subhanahu wataala cikin ikonsa da ƙarfinsa da buwayarsa da nuna isarsa, Allah sai ya umarci wannan rafin nan na ya umarci wannan rafin nan ya ce marafin nan ya rafi, ka haɗe da su domin ka halaka maƙiyana, maƙiya addinin Allah. Nan take ruwan nan cikin ikon Allah da ƙarfinsa, ruwan nan ya zo ya haɗe da Fir'auna.